Nan shine kabarin baban mai abin duniya. Yadda kika je gidanmu kika zagi ba ɗanki, ya je gidanmu ya zagi mahaifiyata. Haka na zo na zagi tsinin gutsun uwarki, na zagi uban da ya haifi uwarki da cutar S ta kawo ki ƙasa ƙasa. Na gode wa Allah, na kuma gode wa Allah mai abin duniya. In ƴar hauce ki zo makabarta. Ka ci gaba. Ki zo makabarta yanzu yanzu, ga na a tsakiya na raba kafa a kabarin uwarki. In
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa masu kallo na saurare da lokaci.
dan mai cin uwarki, dan mai cin uwar wannan.
A wannan bidiyo da wannan bawan Allah, mutane kun ga suna ta yada wannan bidiyo na wannan bawan Allah da ya je Makabarta, ya je wannan mummunan aiki da zan iya cewa ni a tarihin ma ban taɓa ganin aiki irin wannan ba.
In kuma ba ki samu damar zuwa ba, ki gaya mini cikin makabarta ina dai ga ni na raba kafa ke nake saurare, ke nake jira.
Tsakani ga Allah, lalacewan al'ummarmu da bijirewanta ga Allah da rashin ganin girman Allah da rashin duba ƙarshe da kuma makoma ya kai gaya. Shi yasa a kullum Allah ta'ala yana gaya mana cewa duk wata musiba da kuka ta tunkari al'umma, to idan ka je ka duba kai nazari, za ga akwai hikimar Allah wajen jefa al'umma cikin wannan musiba. Sai dai in hikima bai bayyana maka ba ne, amma a ce irin wannan al'umma wai da suka shaida la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, a ce irin wa'innan al'umma ne suke irin wannan abin, wanda ko kafirai a tarihi ma ban taba ji an yi ba. Bare a ce kafiran ma yanzu. Shi yasa har kullum muna faɗa irin rashin mutuncin da muke yi ma Ubangiji da dokar Allah, wallahi kafirai, wasu kafiran da yawa ba sa yi. Shi yasa za mu ga yau bala'i ya ƙare cikin al'ummar musulmi ne. Masifa ya ƙare mana ba dan kuma ba, girman masifan mu ya ƙaru ne saboda kasancewar mun sani mun take sani. Saboda dama a lokacin da wani bai sani ba, to wato ainihin ƙalubalensa da babban girman fitinarsa ta fi wanda a ce shi bai sani ba, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa wailul liman alima summa la ya'mal. Bonin azaba da narko ta tabbata ga wanda ya sani yin aiki da shi. A ce mutum zai tafi kabari wai dan ya samu saɓani da wata, kuma daga kallon mutumin nan kai ka san ɗebabban albarka ne, dan daudu ne daga ganin shi. Ka je har kabari baka tunanin wannan mai kabarin kai ma nan gobe wata rana makomanka ne. A ce mutum zai tafi irin wannan rashin mutunci ke wannan al'umma yanzu lalacewa matakai wannan mataki. To tsakani ga Allah, al'umman mu mun yi losing control, labarin mu ƙara gaba yake, kuma haka muke fatan Allah ya rahamshe mu, Allah ya sauko man da rahamansa da jin kansa. A haka muke fata. A irin wannan rashin mutuncin da irin rashin sanin girman Allah da rashin sanin hurumin Allah subhanahu wa ta'ala, wajen da ake gani ya zama mana wa'azi, duk wanda mutuwa bata zama masa wa'azi ba, abin da zai zama masa wa'azi duniya, ba abin da zai zama masa wa'azi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗi cikin hadisi yana cewa idan mutum ya zagi iyayenka, idan ka rama, to ka sani kai ma iyayenka zaga. Annabi ya ce mutum yana zagin iyayensa, sai aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai yake cewa, sai aka ce ya Rasulullah, mutum ya iya zagin iyayensa? Sai annabi ya ce abin da nake nufi ba zagi ta kai da ba, zagi ta directly ba, zagi ta indirect, shine mutum ya zagi iyayen wasu, wannan ɗin da suke ya zagi iyayen su ma su zagi iyayensa. Annabi ya ce wannan shine zagin. Dan in ka san mutuncin iyayenka ba za ka kawo abin da za a zage ka. Wannan kuma magana ne, amsa ne zuwa ga ita kuma wacce ta jawo aka mahaifiyarta wannan. To a irin wannan mataki nake jan hankalin al'umma game da tarbiyya ta rayuwa. Abin ya fara wuce gona da iri. Kuma duk wannan abin nan da ya jawo wannan masifar, duk masifar TikTok ɗin nan ne. Duk masifar TikTok ɗin nan ne. Kullum ana gaya mutane ga Allah ga Annabi, amma mutane kullum damuwar su bijire ma Allah da manzansa. Kullum lamarin mu faɗa da Allah da manzansa. Yanzu wannan abin da bawan Allah nan ya je bijirimin nan ba ya isa ya ja mana wasu bala'o'i da muke ciki ba. Har ma yanzu abu ya fara losing control. Masu al'amuru bil ma'rufin wan nahyi anil munkar ma sun fara kawar da ido kan abubuwa. Yana daga cikin laifin da muke ciki yanzu ma fa shine hatta a fito a faɗa cewa an yi ba daidai ba, mutane su riƙa wa'azi, Yanzu ya gagara. Sai dai kawai a kawar da ido kan abubuwa da mutane suke yi. An kyala kowa yana abin da ya ga dama. To tsakani ga Allah, irin wannan mataki ba yadda za a Allah ya rahamshe mu ya ji kanmu a irin wannan bala'in da muka sa kanmu. To saboda haka wannan mutumi muna kira zuwa ga hukumomi, duk da na ji labarin cewa an kama shi, amma in ma ba gaskiya ba ne, to akwai bukatan a nuna darasi, a ba da darasi a kansa. Abin ya wuce wato ainihin Sidratul Muntaha. To tsakani ga Allah ya kamata mu zauna iyaye a ci gaba da ba mai yara tarbiyya. Wannan ita ce ba kalubalen mu yasa ya kamata a dawo babin tarbiyyar nan. Kalubalen mu shine yau rashin tarbiyya ga yaran mu. Inda wannan yana da tarbiyya ya san me ya kamata. Ka duba wani kafiri ne ma ka taba gani yayi haka? Mun bar abin faɗe ma duniya. Wani irin jahilci ne da mujirmanci da rashin imani ne a ce mutum zai kama hanya ta makabarta, makoman kowa da kowa, zai irin wannan rashin mutuncin. Kuma babu jama'an gari ma ba su san ya je ya ba ne, ba a gan shi ba ne, ba masu gadi a makabartan da za su ladabtar da shi, su zane shi, su yi mushi masu yi maganin sa ko dan gobe. Wani irin rashin mutunci ne wannan? Kuna barin mana abin faɗi, ana zagin mu, ana zagin addinin mu, ana zaɓin ƙara zagin kabilan mu, ba mu da mutunci a ko ina. To a irin wannan mataki ne nake ganin cewa ya kamata mu ja hankalin mutane. Allah ta'ala muke roƙo mana tawfiki, ya shiryar da mu, ya kuma shiryar da wa'innan bayan Allah. Duk lalacewar mutum akwai buƙatan addu'an shirya. Allah ka shiryar da matasanmu, ka shiryar da 'yan matanmu, ka shirya mana da zuriyarmu baki ɗaya. Allah ka amintar da mu a ƙasarmu. Wannan shine saƙon. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.